Batun cin zarafin 'ya'ya mata a manyan makarantu kusan kullum batun ƙara fitowa yake yi, yanda ake zargin wasu daga cikin malamai na irin wannan makarantu suna cin zarafin 'ya'ya mata. Wala Allah ko don su hayar da su ne, ko da wata manufa ce, Allahu a'lam. Yanzu a kwanan nan aka samu rahoton wani ɗalibi na mai karatun lauya a jami'a mallakar gwamnatin jihar Bauchi, ya yi ƙorafin yadda wani malami ya ci zarafin wata wacce yake so zai aura, wacce daga baya bayan ya yi ƙorafi kuma ya gabatar da hujjoji, abin yake son ya zama kamar ana son a ɗora masa jakar tsaba. An yi yunƙuri ganin cewa ya goge wannan abun, amma Allah cikin hikimarsa bai yi wannan abun ba. Suna tunanin ya goge, sai kuma aka biyo shi ana ƙoƙarin a ga an yi treating nasa yanda za a iya jefa shi cikin wata matsala. Shin menene yake jawowa ne ake cin zarafin 'ya'ya mata a makarantu ne? Wannan yana daga cikin dalilan da yasa da dama a nan arewacin Najeriya iyaye suke jin tsoron tura 'ya'yansu mata makarantu na gaba da sakandare, saboda irin waɗannan zarge-zarge. Shin haka za mu zura ido mu ci gaba da kallon cewa ana cin zarafin 'ya'ya mata wurin keta musu rigar mutunci da nufin ganin cewa an hayar da su? Shin ire-iren wannan malaman su waye suke ɗaure musu gindi ne? Da me suke taƙama har suke irin wannan abubuwa? Shin babu wata hukuma da za ta iya ɗaukar mataki akan irin waɗannan? Mun san dai a doka ta manyan makarantu, cin zarafi ko wani makamantin wannan haramun ne, kuma yakan jawo a kori malami daga aiki. Amma mai yasa ire-iren wannan ake ganin kamar suna da ƙungiya mai ƙarfi a irin wannan makarantun wanda ba za a iya ɗaukar matakai a kansu ba? Shin ya kamata gwamnatin jihar Bauchi ta tsaya ta yi kyakkyawan bincike akan wannan zargi da ake wa su waɗannan malaman? An ce har da wani babban alƙali ma a babbar kotun jiha yana cikin wanda suke ɗaure wannan malami gindi. Shin alƙali ya shigo cikin wannan abun, ga zarafi, cin zarafi, ga kuma wasu daga cikin manyan shugabanni a wannan makarantar? Al'umma ku suna neman cewa a samar da ilimin 'ya'ya mata kamar yadda ake kira. Ana ta kiraye-kiraye ya kamata 'ya'ya mata su tashi su yi karatu, amma da irin wannan tsarin? Shin me kuke ganin cewa ya kamata a yi domin ganin cewa an magance wannan matsalar? Inda muka saba haɗuwa da ku muke tattaunawa, mu haɗa comment section domin mu ga inda mu samu mafita ta iya kawo ƙarshen cin zarafin 'ya'ya mata a makarantu na gaba da sakandare.